أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 13 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan uku shekara ta 2026, a wannan unguwa mai albarka na Dogonin Ward, yankin Arkime, kusa da gidan marigayi Alhaji Lawan Mai Gadaje, a wannan masallaci mai albarka, domin tafsirin wannan sura mai albarka na Suratul Muddathir, wanda insha Allahu ta'ala yau za mu iya ƙarasa wannan suran. Kafin haka, idan akwai tambayoyi, akramakallahu, bismillah.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Mai tambaya wannan yana cewa, assalamu alaikum malam. An sha ruwa lafiya. Muna neman addu'an yaronmu ya ɓata yau kimanin wata 3 ba a gan shi ba. A sa mu a addu'a malam, Allah Ubangiji ya bayyana shi. Amin summa amin. Yana da shekara 17.
To, subhanallahi. To, Allah maɗaukacin sarki ya bayyana shi da shi da duk wasu wadda suka bata. Mu ma muna da yaron da ya bata, amma Abba ya kai
Ya kai shekara.
Wanda shi ma ya kai shekara ba a gan shi ba. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki Allah ya bayyana su duk halin da suke ciki, Allah maɗaukacin sarki ya kiyaye su kuma ya bayyana mana su cikin aminci. An rama kuma an gama sai a musu addu'a. Ina muka kwana jiya?
Kalla wal qamar wal layli idh adbar.
Wal layli idh adbar.
Kalla wal qamar wal layli idh adbar.
Karanta baka da baka, alhamdulillah, insha Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin. To, bismillah, akramakallah, ko da aya bibbi uku uku sai mu yi da wuri sai mu gama sura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر.
Na'am. Allah maɗaukacin sarki ya yi bayani da aka ba da amsa a su wa'yancan kafirai da suke nuni da cewa ai mala'ikun da suke gadin wuta ‘yan kaɗan ne. Allah maɗaukacin sarki ya faɗa musu: wa ma ja'alna ashaban nar illa mala'ika wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lillazina kafaru liyastayqina alladhina utul kitab wa yazdada alladhina amanu imana wa la yartaba alladhina utul kitab والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء. Allah ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu wa ma hiya illa dhikra lil bashar. Wannan bayani ya gabata yadda Allah madaukakin sarki yake musu raddi cewa wannan adadi da aka sa na mala'iku cewa su kaza ne suke gadin wuta, Allah madaukakin sarki ya yi haka ne saboda ya tabbatar da wadda suka yi imani Da Allah akan cewa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa gaskiya ne. Sannan ahlul kitab, ma'ana Yahudu da Nasara, yadda suka karanta a littafin su cewa wa'annan masu gadin wutan su 19 ne, to ga shaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sake faɗa, saboda asali su ahlul kitab sun je sun tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu gadin wuta mala'iku nawa ne. Kafin su tambayi, sun tambayi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to annabin naku da kuke cewa annabi ne, Allah ne ya aiko shi, masu gadin wutan jahannama mutum nawa ne? Sai suka ce ai ba mu sani ba, ba mu sani ba, amma za mu je mu tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine can daga ƙarshe aka sako da wannan ayan cewa wadda suke nan su kaza ne, ga adadin su. Me yasa aka yi isar musu da saƙon da suka tambaya kuma aka ba su adadin da suka sani? Saboda su tabbatar da cewa wannan manzan Allah maɗaukacin sarki ne ya aiko shi, kuma abin da kuka tambaya a kai gashi na an ba ku amsa, haka kuma yake a cikin littafinku. Allah maɗaukacin sarki ce kalla wal qamar wal layli idh adbar was subhi idha asfar innaha la ihdal kubar. Wannan gaba ɗaya rantsuwa ne Allah maɗaukacin sarki da yake, kaman jiya da muka yi magana, Allah maɗaukacin sarki yana da daman ya rantse da duk abin da ya yake so ya rantse, amma shi bawa shi ne ba ba shi daman ya rantse da kowa ba, sai dai ya rantse da Allah maɗaukacin sarki. Kuma Allah maɗaukacin sarki bayan ya gama rantsuwa yake nuna wa mutane cewa ranar tashin alkiyama akwai ababe masu yawan gaske. Kuma wannan bayani da aka yi gaba ɗaya bayan rantsuwan da kuma ababen da aka faɗa cewa wa ma ja'alna ashaban nar illa mala'ika, da kuma cewa su 19 ne, da cewa aka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi yayi wa'azi yayi komai, gaba ɗaya wa'annan abin nadhiran lil bashar. Allah madaukakin sarki yayi haka ne saboda bashar, mutane su zamto sun wa'azantu da abin da Allah maɗaukakin sarki yake musu nuni da shi ta hanyar manzansa, cewa ku yi kaza, ku bar kaza, kaza kaza ne, kaza ga yadda yake. Kowa in ya ji, to in ya ga dama sai wa'azantu. Shine Allah maɗaukakin sarki ce wannan abin da aka faɗa gaba ɗaya nadhiran lil bashar, wa'azi ne ga 'yan adam. Liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar, wanda ya so a cikin ku ko mutane, to ya taqaddam bi imanihi, ma'ana yayi imani da Allah madaukakin sarki, sai ayyukansa su zamto ayyuka ne na ƙwarai, sai ya zamto ya ci gaba a cikin rayuwa, kuma idan ya mutu ranar tashi alkiyama ma zai samu ya shiga gidan aljanna. Aw ya ta'akhkhar, ko ya kiyarda da abin da Allah madaukakin sarki ya aiko manzansa da shi, sai ya zamto me ya zama yana mai koma baya tun a duniya, idan kuma ya mutu ranar tashi alkiyama sai ya shiga wuta. Haka wasu malaman suka fassara, wasu malaman sun yi fassara masu yawa wadda ba haka ba, amma za mu taƙaita da wannan fassarar da aka yi saboda bayanin ɗan daidai ya wadatar, ba sai mun tsawaita sosai ba. Malam, mai Allah ya ce?
كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين.
Shi wannan bayani da ka ga wa'incan ayoyin gaba ɗaya rantsuwa ne. Allah maɗaukacin sarki ya rantse da duk ababen da yake so ya rantse da su. Rantsuwa ne ya yi saboda zai yanke wani hukunci, kuma yana da iko ya rantse da duk abin da yake so ya rantse da su. Yasa ban yi wani bayani a kai ba. Allah maɗaukacin sarki da ya gama sai ce naziran lil bashar liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar. Bayan an gama wannan sai Allah ya ce to duk wani rai kuma, duk wata rai, malamai suka ce mutum da aljani, ranar tashi alkiyama to zai ɗauki abin da ya aikata ne na sharri, kuma za a sakan kamar da wannan abin, wadda sakamakon shi kuma zai zamto wutan jahannama ne. Saboda duk wanda aka zo yin hisabi ranar tashi alkiyama, aka yi hisabi sosai, to ka tabbatar cewa Sakamakon ba zai yi kyau ba in za a ce komai da komai sai an kawo, komai sai an kawo, to shikenan mutum kawai ya halaka. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nuqishal hisab uzib, duk wanda aka zo wajen ranar tashi alkiyama aka yi jayayya da shi, a kawo kaza, a kawo kaza, komai sai an kawo daidai wa daida kuma a gwada, to tabbas wannan mutumin zai za a mar azaba. A wani riwayan kuma man nuqishal hisab halak, duk wanda aka zo aka kawo komai da komai an ce za a zo a yi, a ɗauko kaza, a ɗauko kaza, na yi kaza, a ban yi kaza ba, a rufe baki a ce hannu ya yi magana kamar yadda muka faɗa ran nan, duk wanda aka yi mar wannan to tabbas sai an mar azaba. Wadda ba za a mar azaba ba su ne ashabul yamin. Wa'annan ashabul yamin din kuma malamai sun kasa su kusan gida uku. Wasu sun ce su ne musulmai wadda suke Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu ɗan zunuban da suka yi, sai zamto su ba za a musu wani hisabi mai tsawo ba, kawai su wa'annan kaman aljanna za su shiga. Bayan akwai bayani da za mu zo mu yi nan gaba kaɗan. Wasu malaman suka ce a'a, ai yara ne, yara ƙanana da suka rasu, wadda suka rasu 'yan ƙananan yara, su aslan ma ba su san menene saɓo ba, sun rasu ba san me saɓo ba. Wasu kuma suka ce a'a, mala'iku ne, ai mala'iku ne ake nufi, ba wai ana nufin wasu daga cikin mutane ba. Saboda ayan gaba abin da zai kawo da aka ce illa ashabul yamin, sai aka ce su me suke yi? Ba Allah madaukakin sarki ya faɗa ba? Aka maka Allah ashabul yamin din su me suke yi? Fi jannatin yatasaalun.
Na'am.
Su kam ba za a musu wannan hisabin da za a zo a ɗauko, ɗauki zunubanka da kalo da shi, ga zunubanka, ɗauki kayanka, gashi, wa'annan duk ababen babu su. Su wa'annan suna ina? Fi jannatin yatasaalun, suna cikin aljanna, suna tambaya ma, tambaya suke yi. Suwaye suke tambaya? Suna tambayan suwaye? Anil mujrimin, wanda suka gano su a cikin wuta, sai suke tambaya, ma salakakum fi saqar, wai ku me yasa kuka shiga cikin wutan jahannaman nan? Ya aka yi kuka tsinci kanku a cikin wutan jahannama? Malamai sai suka ce tunda har suke tambaya me yasa kuka tsinci kanku a wutan jahannama, to tabbas su ba sa saba wa Allah kenan, su ba sa sabo, su wa'idda suka yi tambayan nan, ma'ana yara ne yan ƙanana da suka rigaya suka rasu. Wasu kuma suka ce a ba yara ba ne, mala'iku ne, saboda mala'iku su ma ba sa saba wa Allah, mala'ika baya saba wa Allah, haka yara ƙanana ba su saba wa Allah maɗaukacin sarki ba. To da suka ga wasu a cikin wutan jahannama shine suka yi tambaya, ma salakakum fi saqar, akramaka Allah, me suka ce bayan an tambaye su yan wutan jahannama?
قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين.
Su wayannan wadda yaran nan da aka ce ko mala'iku ko mutan ƙwarai da suke gidan aljanna, su kuma suka ga wasu a gidan wuta suke tambayan su ma salakakum fi saqar, sai suka ba su amsa. Su wadda suke cikin wutan jahannama sai suka ce qalu lam naku minal musallin, ai mu ba mu kasance muna sallah ba, mu ba ma sallah. Ma'ana abu na farko da ya jefo mu wannan gidan shine ba ma sallah, ba su yi imani ba ma su balle su yi sallah. Walam naku nut'imul miskin, mu kuma ba ma ci da miskinai, ma'ana ba ma ƙoƙari wajen ciyar da mutane, ba ma ƙoƙari wajen yin aikin alkhairi. Wa kunna nakhudu ma alkhaidin, kai mu kan ma abin da su wa'annan mujrimai suke cewa mu yan abiyari ma a sha kiɗa ne, ma'ana duk wani abu da aka zo mana da shi kawai za mu bi wannan abin mu je kuma mu tsaya akan wannan abin da aka zo da shi, amma gaskiya babu mu da gaskiya. Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, suka ce ai mu a duniya abin da ma muka kasance muke yi shine muna ƙaryata ranan tashin alkiyama. Muna ga babu wani abu da za a ce wai ranar tashin alkiyama da za a tada mutane, wadda ya mutu a ce an tada shi, Bayan an tada shi a ce akwai siraɗi, bayan siraɗi a ce akwai wani abu wai haud, bayan haud a ce za a zo a gwada mutum akan sikeli, a gwada abubuwan da ya yi, a zo a gwada zunubansa, a gwada. Suka ce duka wannan abin mu ba mu yadda da shi ba, mun ƙaryata wannan abin hatta atana al-yaqin, har mutuwa ta zo ta same su a cikin wannan yanayin. Ma'ana sun ƙaryata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ƙaryata abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Su ba sa sallah, su ba sa ciyarwa, ba sa taimako, ba sa komai, suna cikin wannan kwatsam sai mutuwa ta zo. To da mutuwa ta zo ranar tashi alƙiyama kuma sai suka tsinci kansu a cikin wata wuta. Yawwa, sai suka tsinci wutansa, suka tsinci kansa a cikin wannan wutan. Yasa su wannan yaran ko mala'iku ko mutan ƙwarai sai suka tambaye su ko da ko me kai kunan, su kuma sai suka faɗi sababin abin da ya kai su. To a nan wayannan mutanen ba musulmai ba ne kenan. Duk wanda zai kangare ya ce shi bai ma yarda da akwai ranar tashin alkiyama ba, ai ba musulmi ba ne ba. Saboda duk wani musulmi ya yarda akwai ranar tashin alkiyama, duk wani musulmi ya yarda akwai Allah maɗaukacin sarki, duk wani musulmi yana yin sallah. Su ko wayannan ba sa sallah. Haka wanda bai sallah me sunan shi? Ba musulmi ba ne ba. To haka da suka zama su ne irin wayannan, to akwai wani abu na tagomashi da Allah maɗaukacin sarki yake ba da dama ranar tashi alkiyama ga wasu, su wayannan ba za su shiga ciki ba, kamar yadda yanzu za mu ga bayanin. Aka maka Allahu mai Allah ya ce:
فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
Bayanan su wa'annan mutanen, fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, shafa'a da ake yi ranar tashi alkiyama, ma'ana ceto, ana ceto ranar tashi alkiyama, to su wa'annan ceton ba zai amfanar da su ba. Su ba wadda zai cece su, ba su da wani abu wai mai suna ceto, saboda ranar tashi alkiyama akwai ceto. Ina jin kowa yana jin ana faɗan ceto, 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 ceto. To tabbas akwai ceton, akwai ceto da ranar tashi alkiyama zai faru, wadda farkon wanda zai fara yin ceto ranar tashi alkiyama shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda za a yi busa a tada mutane, a yi komai da komai. Bayan an tashi gaba ɗaya, kowa yana cikin yanayi, kowa yana jiran Allah maɗaukacin sarki ya zo kawai yanke maka hukunci. In ma wuta zai shiga, kawai ya tafi wutan, in ma aljanna zai je, kawai ya tafi aljannarsa. Mutane suna cikin yanayi, Allah kuma ya bar kowa, kowa yana neman yaya za a yi, wata hanya za a bi ne. To a nan ne mutane za su ga to ya kamata mu samu wani daga cikin mutanen kirki kuma annabi manzo da Allah maɗaukacin sarki ya turo, ya je ya nema mana ceto a wajen Ubangijinmu, ma'ana Ubangijinmu ya zo ya yi hukunci, kowa kawai ya san inda zai tafi. Mutane za su ga ai wanda ya kamata a je wajen shi shine waye? Shine annabi Adam. Mutane za su tafi wajen annabi Adam gaba ɗaya, za a je a same shi a ce, ya annabi Adam, kai ne Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ka da hannunsa kuma ya busa maka rai, saboda haka muna neman ka je wajen Ubangiji ka nema mana ceton a zo a yi hukunci, kowa ya san inda zai ci. Annabi Adam a wannan lokacin zai ce shi ba zai iya ba, saboda shi ya taɓa saɓa wa Allah, duk da Allah maɗaukacin sarki ya gafarta mar, shi ba zai iya, yana jin kunyan ya roƙi Allah maɗaukacin sarki wani abu a wannan lokacin. Me ne abin da annabi Adam ya na saɓo? Shine bishiyar da aka ce kar ya ci, shaiɗan ya zo ya yi ta sa musu abin da ya sa musu, har Allah maɗaukacin sarki ya riga ya ƙaddara daman zai ci, ya ci wannan bishiyan kuma ya tuba. Ya tuba dan qala rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana. Haka dai gashi na ayoyi da yawa da suke magana akai. Amma me ya faru daga ƙarshe a wannan muqam ɗin da ake ciki da yanayi da ake ciki? Bawan Allah ne, annabi ne, sabo ɗaya yayi, amma ce shi ba zai iya zuwa ba. Shine kuma Abul bashar, duk wani mutum shine mahaifinsa, amma ce shi ba zai iya zuwa wajen Ubangiji ya nemi ceto a wannan yanayin ba, saboda ya taɓa saɓa wa Allah.
Saɓon kuma ya wuce. Sai dai a tafi wajen Nuh. Ce sai dai a je wajen Nuh, shi ne farkon manzo, a je a neme shi, in Allah da shi zai iya yin wannan abu. A je a same shi, shi ma ce ba zai iya ba, shi ba zai iya ba, ba zai iya ba. Sai dai a tafi a je a samu wani annabin, sai ya ishara da cewa a je a samu waye, a samu Annabi Ibrahim. In an same shi ya ce shi ma ba zai iya ba, shi ma ba zai iya ɗaga hannu ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya yi ceto akan wannan abin ba. Saboda haka sai dai a tafi wajen wani annabin, amma shi ba zai iya ba. Shi kuma sai ya ce a je a samu Annabi Musa, a je a samu Annabi Musa. In aka samu Annabi Musa, Annabi Musa insha Allah Allah Maɗaukakin sarki zai iya karɓa. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya zance da shi, wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya yi zance da Annabi Musa. Saboda haka a je wajen shi, in aka je wajen shi, shi zai iya neman ceton. In an je ce shi ma ba zai iya ba, saboda shi ba taɓa ɗan yin saɓo kaɗan, shi ba zai iya ba, yana jin kunyan Ubangiji duk da abin ya wuce, amma ba zai iya zuwa ba a matsayinsa na annabi. Sai shi ma ya ishara da wani annabin, ya ce a je wajen Isa, a je wajen Annabi Isa, shi ne ruhullahi wa kalimatuhu, a je a same shi. In aka same shi, shi zai iya wannan. A je a same shi, shi ma ya ce ba zai iya ba, abin ya fi ƙarfinsa, abin ya fi ƙarfin shi. Sai dai shi ma ya ba da shawara ya ga wajen wa ya kamata a ce a je. Shi Annabi Isa sai ya ce a je a samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ce ku je ku same shi, shi ne zai iya roƙa muku Allah maɗaukacin sarki, kuma shi ne za a karɓi da awarsa, in ya roƙa za a bashi. Saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisai da yawa da suka zo wadda suka nuna cewa duk annabi yana da da'awar da in yayi za a amsa mara ataki. To kowane annabin yayi, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi bai yi ba, sai ce shi ya bar nasa ta zamto shafa'a, ta zamto ceto. To a wannan lokacin da aka zo aka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah da aka zo aka gaya mar cewa ana buƙatan ka je wajen Ubangiji ka roƙa mana Ubangiji a zo a mana hukunci, kowa ya san inda zai yi, in ɗan wuta ne ya yi wuta, in aljanna ne ya yi aljanna. A wannan lokacin shi zai ce ana laha, ana laha, ni ne zan iya wannan aikin, kamar aikina ne wannan, insha Allah za a yi, zan je kuma za a yi. Kamar yana da garantin haka yake faɗa, haka za a zo a yi. A lokacin zai je ya yabi Allah Maɗaukakin sarki da wani irin yabo wadda shi kansa yanzu haka bai san irin yabon ba. A wannan lokacin Allah Maɗaukakin sarki zai kimsa mar wannan yabon, yaban da za a kimsa mar a wani lokacin zai yaba Allah Maɗaukakin sarki, ya yaba Allah, ya yaba Allah. In ya yaba Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce mar irfa ra'sak, dan zai sunkuyar da kansa yana addu'a, yana yaban Allah, yana yaban Ubangiji da kalmomi da duk abin da Allah ya kinsa mar a wannan lokacin. Bayan ya gama, Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce mar irfa ra'sak, daga kanka, wul, ka faɗa abin da kake so ka faɗa, za a ji. Sal tu'ta, ka nema abin da kake so ka nema, za a baka. Ishfa tushaffa, ka nemi shafa'an, za a baka. To a lokacin ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai gode wa Ubangiji, ya godewa kuma sai ya roki Allah madaukakin sarki a zo a yi kowa a nuna mar abin da yi, ga ma na kai kaza, kai wancan, kai wannan dan wuta ne, wannan dan aljanna ne, a gama komai da komai. Shi kadai ne yake da wannan ranar tashi alkiyama, shi kadai yake da wannan. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ceto wanda suka keɓanta da shi, shi kadai, kusan guda uku. Wannan shine na farko, wannan shine ake cewa shafa'a uzma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake da wannan. Bayan wannan kuma yana da wani ceton. Bayan an gama komai da komai, yan aljanna za su shiga aljanna, to ba za a buɗe ƙofar aljannan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne zai fara shiga aljanna. Shi kadai in ya je ƙofar aljanna za a tambaya waye ne, sai ya ce shi ne. Na aka ce shi ne, sai shi ce akai aka ce daman mu buɗe. To ashe za a buɗe ƙofar aljanna. In aka buɗe ƙofar aljanna in ya shiga, sannan sauran al'umma 'yan aljanna ma su shiga aljanna. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ceto bayan wannan, wanda shine ceton da yayi na baffansa, wanda ake faɗa cewa ko da muka karanta zan ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba dan shi ba da zai zamto baffan nashi yana can ƙasa ƙasa ƙasan wuta.
Amma saboda shi an ɗago shi sama-sama, kuma ya zamto an sama wani takalmin ƙarfe kamar yadda muka faɗa, ƙwaƙwalwarsa tana ta farfasa saboda wannan takalmin ƙarfen da aka samar. A hakan kuma wannan kamar wani abu ne na ɗan ceto kaɗan. To ina wadda ba cece shi ba, shi kuma ya zai zama? Allahu a'lam. Ma'ana wa'annan ceton sun keɓanta ne da waye? Ukun nan gaba ɗayansu sun keɓanta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To su wa'ancan mutanen da suka ƙaryata ayoyin Ubangiji, ba su yi sallah ba, ba su yi kaza ba, ba su yi kaza ba, su kan ceton masu ceto ba zai amfanar da su ba. Sannan wannan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, bayan yayi ceto akwai sauran al'umma, mutanen ƙwarai za su yi ceto, wanda ya shahada zai yi ceto, mutane da yawa za su yi ceto. Amma yaya ake yin ceton? Ba kawai za ka kai kana ga kamar Allah ya baka ikon yin ceto ba, kai ma baka sani ba sai ranar tashi alkiyama. Akwai mutanen ƙwarai, auliya'ullahi na gaskiya, ma'ana waliyan Allah. Akwai waliyan Allah, su waliyan Allah su kam Allah zai ba su dama su yi ceto. Mutanen ƙwarai Allah zai ba su dama su yi ceto. Ai a cikin mutane akwai wadda za ka gan shi ash'asa akhbarani, ma'ana shi kura ne a jikinsa duk datti, amma law aqsama ala Allah la abarra, da zai ce wallahi za a yi ruwa, wallahi sai an yi ruwan. Kawai ya ce wallahi za a yi ruwa yanzu, za a yi ruwan. Amma a cikin mutane kuma za ka gan shi ba shi da wata kima, ba shi da wata kima, an ka gan shi ma abin tausayi. To amma yana daga cikin auliya'ullahi, ba a ma sani ba, ba a ma sani ba. Saboda haka samun ka ce kai waliyi ne, wannan wata martaba ne da Allah madaukakin sarki yake ba a cikin bayinsa, kuma shine yake ba wanda ya so. Ba za ka san wani ma waliyi ba ne, kamar yanzu da aka faɗa na faɗa muku wannan abun, haka manzo Allah kuma ya faɗa. Da yawa kuma a cikin mutane suna nan, kaga wani abun ka gan shi irin wani kaman za a iya faɗa ce kaman abun banza haka, kaman da shi da babu ma duk ɗaya ne a cikin mutane. Amma ina, waliyin Allah ne, waliyin Allah ne shi sosai. Da zai ɗaga hannu ya roƙa maka Allah, duk abin da ya roƙa maka Allah, Allah zai baka. Duk abin da ya roƙa maka wallahi Allah zai baka. Akwai kuma a cikin mutane har yanzu in yayi addu'a kawai za a karɓa. Duk addu'a wallahi sai dai bai ɗaga hannu ba, in yayi kawai Allah zai karɓa. Shi yasa har manzo Allah ya ce ai law aqsama ala Allah, da zai rantsuwa ma cewa wallahi Allah zai kaza, Allah zai. Saboda me? Saboda waliyi ne shi na Ubangiji. To haka ake samun waliyi. To irin wayannan da makamantansu ranar tashi alƙiyama za su yi ceto. Banda su mutanen ƙwarai za su yi ceto, banda su yara za su yi ceto. Haka aboki na ƙwarai, idan kana da aboki na ƙwarai mutumin kirki, zai cece ka ranar tashin alƙiyama. Ashe kenan gaye idan ka zo duka abokanka gayu ne wizaye, kenan ranar tashin alƙiyama ka shiga uku. Mai to zai cece ka? Eh mana, amma in ya zamto cikin abokanka akwai mutanen kirki, akwai mutanen ƙwarai, la'alla in abin yayi nauyi kana cikin wuta ranar tashi alkiyama, mutumin kirki in ya zo ce shi bai ga suwana ba, in ya samu Ubangiji ya roƙi Ubangiji, Allah zai ce to ku je ku ciro wa'anda kuka sani a cikin wuta. Allah ya ba su dama. To kaga yanzu kai in dai ba wanda ya san kaya za a yi kenan, kaga za ka sha wahala. Wallahi sai ya faru. Mutanen kirki za a ba su daman su yi ceto, kuma har za su je wajen Ubangiji su tambaya cewa su ba su ga su wane da su wane ba, mun kasance ba muna sallah da su, mun kasance muna yin azumi da su, amma ba mu gansu a gidan aljanna ba. Allah maɗaukakin sarki ya ce to ku je ku dubo su. Kawai a je a dubo su, kuma an dubo su Allah maɗaukakin sarki ya yanta su, kala shi kenan. Wa'annan kenan. Akwai kuma daga cikin musulmai wadda musulmi ne, saboda duk musulmi in ya mutu yana musulmi mumini ba zai dawoma a wuta ba. Babu wani musulmi wanda sunan shi musulmi ne ya mutu kuma ya dawoma a wuta, babu. Amma akwai mutanen da za su ƙone su zamto ƙayau, su fi ma kaman gawayi, sai sun zama kaman ba mutane ba, sun gama ƙonewa ƙayau, sannan fito da su daga cikin jahannama, sun gama shan azaba, azaban duniya ya ƙare musu da na lahira gaba ɗaya. Bayan an gama wannan, to ma dama sun kasance su musulmai ne, sun yi imani da Allah, sun yadda da Allah Maɗaukakin sarki, to Allah Maɗaukakin sarki shi ma yana da nashi ceton. Bayan mala'iku sun yi ceto, mutanen ƙwarai sun yi ceto, annabawa sun yi ceto, auliya'u sun yi ceto, an gama yi.
To a wannan lokacin kuma Allah maɗaukacin sarki zai ce to mutanen kirki sun yi suka za sun yi saura ceton arhamur rahimin, saura shi Allah maɗaukacin sarki shi kuma zai yi nashi ceton. Sannan Allah maɗaukacin sarki zai kama qabda na mutane daga cikin wutan a fito da su, an cece su, ai har ya zamto babu wani sauran wanda ya yi imani da Allah a bayan ƙasa kuma ya bauta wa Allah saboda saɓan da ya yi ya zamto ya tabbata a wuta, babu. Amma za a sha wahala. Har mutum ya ce a to tun da haka ne kawai ai a je a yi abin da za a yi tun da za a cece ka, wallahi akwai wahala. Abin ba irin yadda ake tunani ba ne. Wanda ya shiga wuta, wanda ya shiga wuta ba za a iya ba da labarin abin ba tunda ba shigan ba, amma dai abin ba kyau. To ko ɗan kaɗan ne mutum ya shiga, ai akwai matsala. Balle a ce an shiga an sha wahala, ba a san kuma abin tambayan shine ba a san zuwa yaushe ne za a cece kun ba, sani ba. Ana shan wahala, ana shan wahala, duk abin da aka nema ba za a samu ba. Komai wahala ne a cikin wuta, wahalan kuma wadda ba zai taɓa misaltuwa ba. Duk bayanin da za a maka na wahalan ba zai misaltu ba. To kaga dan za a cece ka, ai ba za ka ce kawai za ka yi duk abin da za ka yi saboda a je a cece ka ba. A'a, kai ka aikata aiki na gari, aiki na ƙwarai, kai ma ka shiga cikin wanda za su yi ceton mana. Wa ya gaya ma ba za ka iya shiga ba? Ba sai kai malami ba, ba sai kai dan gidan wane ba, ba sai ka haddace Qur'ani ba ka ce to ai ni na girma ma ban haddace Qur'ani ba, ban yi kaza ba. A'a, ka zama mutumin kirki. In ka zama mutumin kirki, in Allah yadda kai ma za ka yi ceton. Amma an ka fice daga cikin mutanen ƙwarai ka tafi wani waje, to kaga an samu matsala. La'alla sai ka rasa wanda zai cece ka, har sai abin ya kai inda ya kai, kun ƙone, ku ne wanda za a ciro ku na ƙarshe, kun zama kamar ma daman ba ku da rai, ba mutane ba. Sannan a je a sa ku a wani rafi, wani ruwa wadda wannan ruwan ne aka sa ku jikinku zai dawo, komai ya dawo, ku dawo normal bayan kun gama ƙonewa, kun zama abin da kuka zama. Wannan shine kaɗan bayani kaɗan akan ceto wadda zai kasance ranar tashin alkiyama, tun daga kan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi, sannan salihan bayi su ma za su yi, sannan auliya'u za su yi, sannan yara ƙanana su ma za su yi, mala'iku za su yi ceto. Duka akwai wannan ranar tashin alkiyama. Bayan an yi ceto kuma shikenan, ‘yan wuta suna wuta, ‘yan aljanna suna aljanna. A ce ‘yan aljanna khulud, su dawwama a cikin aljanna. Akwai kafiran da suke cikin wuta kuma wanda su za su dawwama a cikin wuta. Ma'ana imani kamar wani abu ne, ka ce la ilaha illallah, kai imani da Allah, ka shiga cikin wani yanayi, ka shiga cikin wani falala, ka shiga cikin wani ni'ima wadda kai baka san irin ni'iman da kake ciki ba. Ai shiriya, Allah madaukakin sarki ke shiryar da mutane. Idan ka ganka kana kan turba mai kyau, ba kai ka shiryar da kanka ba, Allah ne ya shiryar da kai. Idan ka ganka kana aikata aikin sabo, wannan kuma karka ce ai Allah ne ya mai da kai haka. A'a, kai ƙoƙarin nema wa kanka mafita da kanka wajen barin wannan abin da kake yi da tuba da kuma komawa ga Allah maɗaukacin sarki. Saboda ai ko a cikin Alkur'ani akramaka Allah, ko ayan za ta zo, ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, ko ta yi nisa?
وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.
Ma'ana duk wa'yadda ka gansu ya shiryu, a gane, kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum fatabayyanu. Dukka bayi da ka gansu wa'annan sabon manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, kafin zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ai akwai wanda suke kaza, akwai wanda ba musulmai ba ne, ba musulmai ba ne ba ma, ba wai akwai ba musulmai ba ne. To amma Allah madaukakin sarki da ya nufe su da shari'a, da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya kira su zuwa ga musulunci, sai suka karɓa. Allah madaukakin sarki sai ya buɗe musu kirazansu, sai ya zamto duk abin da suka gani na gaskiya suna iya ganewa, kuma su yadda, suka yadda manzo Allah manzo Allah ne, suka yi imani da shi. To Allah madaukakin sarki ya ce ai duka mutane kowa da ka gan shi, in ba dan Allah ya shiryar da shi ba, to wallahi bai isa ya shirye ba. Ba wanda ya isa ya shiryu dan yana da wayo, ba wanda ya isa ya shiryu dan mahaifinsa malami ne, ba wanda ya isa ya shiryu saboda mahaifinsa sarki ne. A'a, abin na Ubangiji ne.
Saboda haka mu roƙi Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu, mu roƙi Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana gaskiya a duk inda take ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya duk inda take ba mu ikon guje mata. Abinda ya kamata mu kiyaye a nan shine, duk inda abu yake in gaskiya ne, to kar ka ji tsoron cewa wannan abun gaskiya ne. Kawai gaskiya gaskiya ce, abin da ba gaskiya ba kuma wallahi ba gaskiya ba ce. Ko an mata ado, ko an mata duk abin da aka mata, wallahi ba gaskiya ba ce. Kuma duk daren daɗewa za ka ga a fili abin ya fito ɓaro-ɓaro a kowa, ashe kaza ba gaskiya ba ne. La'alla za a tuna cewa abin ba gaskiya ba ne lokacin da tunanin ba zai yi amfani ba. Kaga an samu matsala kenan. Amma Allah ya shirye mutum ya zamto abin da yake ba gaskiya ba, abin da yake ba daidai ba, in ya gani, ko kuma da yana tunanin gaskiya ne, amma yana fito maka fili ba gaskiya ba ne, sai ya ajiye makamansa da komai, ya dawo sai ya bi gaskiya. Ba wai bin wanda ya faɗa ya yi ba, a'a, me ya bi? Ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda abu ne da yake kai da ba mai kyau ba, da aka zo aka yi bayani aka ce ai manzo Allah ya ce kaza, ai Allah ya ce kaza, ce a to ai su ya kamata na bi, wanda ake bi shine Allah da manzansa, saboda haka na ajiye na ban. Allah madaukakin sarki sai ya gafarta maka, ya gafarta maka abin da kai, abin da kuma ka gane yanzu ka ci gaba da yi, sai Allah madaukakin sarki ya sa maka albarka a rayuwanka. A nan za mu dakata. Gobe kuma in sauran minti 10, to ai ba zai ishe mu mu yi wannan ba. Kuma na ji speaker yana tashi kamar malam sun fara karatu kenan, ko ana shirin fara karatu. Abinda na faɗa daidai, ina roƙon Allah maɗaukacin sarki ya sa mu yi tarayya da ku cikin lada. Abinda kuma na kuskure, ina roƙon Allah maɗaukacin sarki ya gafarta min. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ko dan aka maka Allah, akwai wanda suke son addu'a, musu addu'a kan maka Allah, wanda yaran su suka bata, da mu ma yaran da ya bata Allah bayyana su, da kuma yanayi da muke ciki Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana ɗauki. Eh, ayi addu'a.
Sallallahu alaihi karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah, muna tausayi da kyawun ayyukanmu da wannan karatu da azumi da muke. Ya Allah, wannan mutane biyu da suka bata, da shi dan dakta da kuma wannan yaro, ya Allah ka bayyana su ya Allah.
Amin.
Da yadda suke ya Allah ka tsare su ya Allah da tsarewarka.
Amin.
Ya Allah ka sa suna cikin ƙoshin lafiya.
Amin.
Ya Allah kuma ka bayyana musu da Allah.
Amin.
Ya Allah, yadda ka kaddara batan su ya Allah ka kaddara mana samun su ya Allah.
Amin ya Rabb.
Allah, wannan rikici da ake ta yi tsakanin ƙasashen kafirai da kuma na musulmai, Allah ka ba mai gaskiya nasara.
Amin.
Allah ka ba mai gaskiya nasara.
Amin. Amin.
Allah, dukkanin bukatunmu da wanda muka sani da wanda mu sani bai, Allah ka biya mana su ya Allah.
Amin.
Allah ka biya mana su ya Allah.
Amin.
Allah muna ka samu daga cikin yantattun bayan wannan wata ya Allah.
Amin.
Allah ka samu daga cikin yantattu ya Allah.
Amin. Amin.
Ya Allah, azumin mu da muke da kuma karatun Qur'ani da sauran kyawun aika, Allah karɓa mana ya Allah. Ya Allah karɓa mana ya Allah.
Amin.
Iyayenmu da ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu ya Allah.
Amin.
Allah ka musu rahama.
Amin.
Allah ka haske zuwa kabarin su.
Amin. Amin.
Ya Allah, iyayenmu da kuma malamanmu da suka dora mu akan wannan hanya ta addinin musulunci, Allah ka saka musu da mafificin alkhairi.
Amin.
Ya Allah ka saka musu da mafificin alkhairi.
Amin.
Kai albarka wa zuriyarsu ya Allah.
Amin. Amin.
سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.